بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yanzu da muke magana daren Laraba ne, daren 21 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1444, wanda ya daidai da 11 ga April shekara ta 2023. Wannan shine kasat na 10 daga cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun littafin 38 fa'ida fil ashril awakhir wa Lailatul Qadr, littafin watakan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri. Littafin yana karantar da mu da faɗakar da mu da tunatar da mu game da watakan goman ƙarshe na watan Ramadan da kuma Lailatul Qadr. Malam ya tattara ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito, yana watakan fassara mana su, yana sharhin su da bayani. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri, wanda ya tattara fa'idoji 38. Har wa yau muna nan watakan menene a cikin wannan karatun littafi. Kamar yadda aka ji, watakan wannan littafi don ya faɗakar da mu a shiri da kimtsi, watakan wata dama ce wadda Allah ya sanya ta a wata guda ɗaya a shekara, to kuma me a cikin wasu kwanaki waɗanda suke me waɗannan kuma mun riga mun shiga cikin kwanaki ɗin. To da haka mutum zai ƙara mai, kamar yadda muka karanta muka ji Umma na Aisha ta ce idan goman farko, goman ƙarshen nan suka shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara shiri ne da me da kimtsi. Kamar yadda na ambata, ciwo na ga abin shine a shekara 2 da suka gabata a karatun Ahkamu Siyam fi Shahr Ramadan, na ganin kasat ko 7 ne ko 8 haka, da kuma wani wannan da na tsaya na karatun matan na karatun Ahkamu Siyam fi Shahr Ramadan, sai na ɗan tsaya a ranar 19, sai na tsaya na tattauna wata matsala. Shine abin da yake min ciwo shine me watakan menene waɗannan lokuta ɗin mutane sun ƙi watakan menene su wa kansu karatun ta nutsu. Mutum ya ma san menene me baya kan daidai, ya ma wannan menene ya farga ya gyara. Wannan abin yana menene lokacin da goman ƙarshen nan suka zo, lokacin ne menene al'umma suke ƙara mai kasalancewa, wanda har nake cewa menene mutane kawai sai ka ga a goman ƙarshen nan kawai an koma ɗaukin sallah ne, ɗaukin sallah ake. Su ne kuma menene daraja mafi menene watakan alherar Ramadan kaso 70 ka ce ya menene ya tattaru me, in baka ce 90 ba ya tattaru a goman ƙarshe ɗin kuma me a dararrakin. Amma menene mutanenmu menene an shagala me da batu na me, batu na me na batun abubuwan sallah. Kawai wasu ma mene gabaki ɗaya me ai Ramadan ya tau menene da aka wasu ma sun fara shirin me za su yi birthday, za su yi watakan party na tafiyar Ramadan saboda lalacewa. To kaga wannan menene ana magana kishi ne, kaga wannan azumin bai amfane da su ba, kaga wannan kawai kishi da kishirwa ne.
Yunwa ce da kishi kawai. Allah ya kayauta. Wanda hadisi ya tabbata fa cikin sunan Sahih na Ibn Hibban, Allah ya turmusa hancin wanda mai Ramadan ya zo ya wuce bai abin da Allah zai gafarta masa ba. To me mutum yayi yake da garanti da shi tabbaci akan me? Je ka kira su. Jiya ka yi tafi ko? Kai me kira? Bacci kake ji? Me ya sami idanka? Eh? Ciwo. Sannan cewa me? Wata kan me? Me mutum ya aikata har da menene yana ganin kamar aikin shi wannan menene? Me mutum ya yi? Me ya aikata? Shafi nawa ya karanta na Alƙur'ani? Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam nawa yayi? Istighfari nawa yayi? Me yayi? Wa me ya gabatar? Kullun lokacin in mutum ya tashi menene rana ta faɗi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kamar yadda Umar dan Khattab asari aka samu, ka tsaya wa kai wa kanka ta nutsu, me na gabatar, ma qaddamtu, me na gabatar domin gobe. Allah ya ce mai wal yanzur nafsun ma qaddamat ligadin, rai ta tsaya mai tai tunani, tai nazari menene ta gabatar domin gobanta, gobe ba wannan, gobe lahira me haka. Rai ta tsaya ta yi tunani me ta gabatar gobanta ranar alkiyama, me ka gabatar wanda menene wanda kana fatan ka samu rahmar Ubangiji. Ba a samun ta fata menene da wannan, a'a aiki ne, to sai a cicciɓa ka sakamakon aiki ɗin. Amma ba abin da kai me za a yi maka to rahama Ubangiji mai yalwa ce. To amma matsalar mai tarbiyyar da mai yan bida ne da yan san zuciya suka yi tarbiyyar mutane, da haka an gina musu mai an buɗe mutum ƙofa cewa mai Allah mai rahama ce, rahamarsa mai yalwa ce. An buɗe mutane ƙofofi kawai suna aikata sabo, ai kakka damu kai musulmi ne, rahama Allah mai yalwa ce. Ba a kwaɗaitar da mutum menene ka fatina Allah mai azaba ne, da haka abin da kake ka nutsu ka san cewa menene Allah zai maka azaba sakamakon aikinka. Mutum yana yi menene ana sara ana me ana bakin kallon bakin gatari, amma me kawai an buɗe mutane cewa menene kawai Allah mai rahamar Allah mai yalwa ce, ba a tsoratar da su menene cewa azabar Ubangiji, cewa me su daina aikata sabo. To wannan menene abu ne mai hatsarin gaske matuka. Wannan waya menene ta zama menene wannan shegiyar waya, wannan waya za ta hallakar da menene al'umma da yawa. Allahi sallan magariba ne muka wannan menene yana sallami akwai ya zaro me ya zaro waya kawai menene wannan ko batan astaghfirullah kawai ya zaro waya menene ya ji ya kunna data menene ya shiga WhatsApp. Wannan wani irin taɓewa ne da asara. Kawai me duk wani abu na amfani za ka amfani da shi gwargwadon buƙata. Idan ya kamar yadda aka sani ina yawan buga misali da mai gishiri a miya kullum ina irin wannan menene shine menene gishiri a miya ana sa ne gwargwadon buƙata, in ya wuce buƙata menene zai cutar ne. So ko menene na amfani kai amfani da shi gwargwadon me gwargwadon buƙata. Idan kai amfani da shi ya wuce buƙata ko kai amfani da shi ta yadda a inda baka abu wannan menene ya zama me ya zama cutarwa ba jikin bangon nan. Wannan wai menene abaci mai akwai alherai da yawa, amma menene kai amfani da me da ita ta yadda ta dace, kuma me kada ka zarfafa kada wannan. Ko ni ko da Ramadan ya kafin Ramadan kawai sauke ma account ina ne gabaki ɗaya menene na wannan menene kan ma wani abu ya wannan ɗina ba in ka kawai menene sai abin da nake wannan menene ya kashe ta ma nake ma kan mutum ya wannan ɗina kawai. In ka gana wannan na kunna ta ne ko kuma me Ko kuma na kunna ta menene ka in ka wani menene ko na jefar da ta na aje ta. Amma mutum ya wani ya menene ya shagalta da menene ko menene ka tsaya kai wannan me bayan sallah ko menene ya jira ka kawai, ko menene ya jira ka. Wallahi ina da wannan da yawa amma na kasa da su karatukan ma wallahi da an kusan mako karatukan da muke wannan menene ina ganin tun ranar juma'a bantu sai ɗazi ne ma menene karatukan ma da muke tura karatun Sahih Muslim da karatun malam tafsirin malam Jafar duk menene da Sahih Muslim na malabani ina ganin tun ranar juma'a ina ganin ko alamis riban da tura ma. Wannan menene waya menene ta shagaltar da mutum kawai abubuwa ne na shirme, wasu abubuwa na me na ma banza. Wannan abubuwan menene wallahi mutane menene waɗannan lokuta menene wallahi mutum kai ya wasa da shi. Falala ce da daraja Allah ya maka menene ya baka tsawon rai da lafiya mai har ka riski watan ka riski me ka riski goman ƙarshe. Amma me amma ana wasa da shi. Allah ka tsare mana imanin. Za mu tashi gaba ta 10 fa'ida ta 13. Malam ya ce tustahabbu lil muslim, an so ga musulmi an ya khatima Ramadan, ya zamto ya cike Ramadan ɗinsa bil ikthari fi hadhihi al-ashr, da yawaitawa a cikin waɗannan goman ƙarshe min al-istighfar, na daga watakan mai istighfari, neman gafara Ubangiji. Ana son me Ramadan ɗinka ka cike shi da me da neman gafara Ubangiji. Istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara, ku nemi gafara Ubangiji, Ubangijinku mai yawan gafara ne. To irin waɗannan ne ake me ake ja ire-iren wannan a kwaɗe ta da mutane cewa mai duk zunuban ka me ka nemi gafar Ubangiji, Allah mai gafara ne, kakka kalli yawan mai. Amma ba a buɗe mutum ƙofa cewa Allah mai gafara ne ba ko menene ya santake a buɗe mai ƙofofi ya ta ya ta zunubi ya ta barna, ai da dogaran cewa Allah mai gafara ne. To wannan barna ne. To da haka yana daga cikin menene mutum Ramadan ɗin shi ya me. Amma akwai wani hadisi da ake farkon Ramadan wai rahama, tsakiyansa gafara, ƙarshensa menene, shi hadisin bai tabbata ba. Ina fatan mun fahimta. A'a, wannan kawai me ya tabbata ta wasu dalilai daban. Wata kan me ana son me ya zamto daga cikin ayyukan alherin da mutum zai me ya zamto da yawaita istighfari. Ina fatan mun fahimta. Malam ya ce fa huwa du'a'un, ma'anan istighfari da malam ya ce shine huwa du'a'un, ita ce addu'a bil magfira, ta wata kame ta roƙon gafara, ta neman gafara, wata kan Allah me ya lulluɓe maka me zunubanka da laifukanka da kwarakwaranka. An gani shine istighfari, addu'a ta me ta neman gafara. Wa du'a'us sa'im, malam ya ce domin kuma addu'ar mai azumi mustajabun, karɓaɓɓiya ce. Kada a manta hadisin da muka wannan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane jama'a mun karanta shi cewa me duk menene a dare Allah maɗaukaki bawa yana da wata addu'a mai karɓaɓɓiya. Malam ya ce me addu'ar mai azumi karɓaɓɓiya ce hala siyamihi, a halin azuminsa, lokacin da azumi ke bakin mai azumi, to wannan hali ne na mai karɓa addu'a. Idan ya addu'a, addu'a shi karɓaɓɓiya ce. Wa inda fitrihi, da kuma me yayin watakan mai buɗe bakinsa, lokacin da zai wannan buɗe baki. To mu kiyaye lokacin da rana ta faɗi, dabino ko ruwa da za ka tsotsa ko kuma wannan wani abun wannan da ya sawaka, to shi abin na?
Ya ɓaci ne.
Na me?
Lokacin da za a buɗe bakin, maimakon mutum ya sha ruwa ne sai ga shi da mata ba yake fara abin nan.
To Allah ya kyauta.
Abin nufi shine me? Kaga wannan me kishi kawai ne, yunwa ne da kishi, ba wannan azumin bai da tasiri, kawai kishi ne da me, kishi ne da ruwa. Allah ya kyauta, Allah ka tabbatar da daga mu bisa tarbar daidai. To wannan lokacin shi abin nufi shine fitar, wata kan buɗe baki, ba wai lokacin da zaka je ka take cikin ka ba da wannan, ba wannan ake magana ba. Ko mun fahimta ko? Yawwa. To wanda kuma hadisi ya tabbata mai azumi yana da me, yana da farin ciki biyu, farin ciki yayin buɗe baki da kuma farin ciki yayin da zai haɗu da ubangijinsa. Na haka kuma mai addu'ar mai azumi yayin buɗe baki, hadisi ya tabbata mai addu'a ce wadda take mai karɓaɓɓiya. Kuma fahimta ko? Malam ya ce wal istighfar, neman gafara, khitamul a'malis salihah, ciko ne watakan na aika na me ayyuka na ƙwarai. Fatukhtamu bihi salatu, wanda ake cikewa da shi, an gane shi istighfarin ake cikewa da shi me a sallah, wal hajju da aikin hajji, wa qiyamu laili da kuma me, da kuma sallar dare. Asham tarawihi sallar dare ce, ko an gane? Haka kuma me, haka kuma tahajjudi duka me an yi a farko na dare ko tsakiya ko kuma me, ko kuma ƙarshen dare. Ni mu mun tashi mu lokacin da Allah ya mana me ya yake da suna masallacin mutumu, ba goman ƙarshe in an zo ba menene kawai sai a tattare kawai tahajjudi ake, da mu ba za mu yi haka ba. Idan mun yi wanda ya ce mun yi bida sai zai gaya mana shi tahajjudi din kadai da a mai da shi wannan ne, shi kuma shine wannan. Da haka duka menene za a mamaki mu ba haka za mu ba, za mu dinga sabunta nau'in. Wani lokacin me za a yi, za a sallata farko na dare, wani lokacin me tsakiyar dare, wani lokacin kuma me ƙarshe na dare, duka duka a dace. Ina fatan mun fahimta. Qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana me tartila, haka Allah ya ce. Da haka menene Allah ka samu dace. To da haka duk waɗannan kiyama duk sallah ɗaya ce kawai me qiyamul layl, saboda me ana dogon tsayuwa, tarawihi ana huta, a raka biyu a huta, tahajjudi sai an yi bacci menene a tashi a yi ta kawai me lokacin da yanayi shi yake bambanta sunanta. Da haka duk sallah ɗaya ce wadda ka, amma abin da ya fi falala menene shine ka yi shi a zangon ƙarshe na dare, kuma me a samu dogon tsayuwa, an gane, ba raka ɗaya ba sun manazar a wannan menene ana sa a samu me dogon tsayuwa, an gane, shine falala wannan nata. Allah ka samu dace. Ko mun gane ko?
Na.
To da haka duk sallah ce, duk sallar dare, qiyamul layli, qiyamu Ramadan shi kuma menene wata kan danganta ta ga yi a Ramadan. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban, man qama lailatul qadri, wajen neman lailatul qadri, Allah ya dace da mu.
Amin.
To duka me da istighfari ake me ake ciki sallah da aikin haji da sallar dare. Yana aikin hajjin sun me ta ƙarfi da aji ne ma suke sa yana aikin hajjin. Wallahi duk bala'in ku duk tsiye ku sai an je aikin hajji.
Insha Allah.
Sai mun je kuma sai mun kai mutane da yawa insha Allah. Sun je sun kai shi miliyan 3. Don me an ce menene miliyan 2 da 990 da duk wani kwabbai na ƙarya na wannan miliyan 300. To dai menene nakon dutsiya ku sai mun je aikin haji insha Allah. Da haka menene nema menene wannan menene duka. Malaman musulun ku musu wa'azi musulunci to yayi wannan musulunci rukunin musulunci ake wa wannan.
Malaman mu musulun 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 shikenan. Mun ji wannan menene in gwamnatin musulun musulun ta wannan ya kamata menene ya kamata a samu wannan. Da haka Allahn da me ya hore a ₦5 ko to ko a biliyan nawa ne insha Allah zai hore, tunda wallahu huwar razzaqu zul quwwatil matin. Ku ta ninkawa ɗin duk tsiya ku dai sai an bautawa Allah.
Insha Allah.
Allah ka sa mu dace, Allah ka buɗa mana buɗi na alheri. Malam ya ci gaba da cewa wa tuktamu bihil majalis, kuma da istighfari ne ake rufe me majalisosi na karatu. Kun fahimci karatun ko? Duka ban san na zurfafa saboda wannan. Misali ƙarshen wannan ba ana kafaratul majalis ba, fa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. To malam yana kawo menene yadda istighfari yake wannan, ana me hujja shi da ya ce me ana rufe me ka rufe Ramadan ɗinka ka cika shi da me da istighfari, shine ya kawo me sallah, an gane da sauransu. Fakadhalika yambagi, malam ya ce to dan haka ya dace, an gane, an yaktimal muslim, musulmi ya cika siyama Ramadan bil istighfar, azumin Ramadan da neman gafara. Walidha, domin haka kataba Umar bin Abdul Aziz, Allahu akbar, kaji manya kenan, adalai kenan, an gane. To waɗannan ne za a ce mai shugabanni da suka cancanta. Amma waɗannan wai cancanta akwai wata magana daban. A kawai menene sai a ce waye ɗan dama-dama a ciki. Har waɗannan da aka yi ƙarya a kansu masu gaskiya, ina gaskiya ina rukun amana. Ku zo mu wannan a ɗauko criteria ta demokaradiyya za su tsallake wani wannan guda uku. Ban ƙi ba kawo wata maslaha, ma wai ka ce min cancanta, a'a ni wannan menene cancanta shikenan, zo mu zube. Dan Arabiya kake, zo mu zube, ni ma dan Arabiya ne, a boko ne, dan boko ne ni, zo mu zube ta a boko din. Ta kowace fuska baka zo kai dare mu ba, amma ka kawo ta maslaha to shikenan, ya dan duba a irin wannan dama kwaɓa da muke ciki na Najeriya, sai a ce ya a ciki tunda dai dole dai a cikin rubabbin ne, to sai a duba ai duk rubabbin abu ai akwai wanda menene rubewar tasa da ɗan dama dama ko, to sai a duba wane ne yawa rubabbe ɗan sama wannan shine kawai. Amma ka ce menene kyau nagarta a dinga jawo ayoyi da hadisai, to shikenan. Allahu akbar. Allahu akbar. Musulunci yana da kyau, yana da kyau a musulunci, kuma muna fata, amma ba mu yadda da yaudara ba da raina hankali. Duk matsalar taliya ce ta ja wannan matsalar. Duk matsalar taliya mai maiko ce, taliya mai maiko. Sun ce wai taliya ba kya zaɓe, to gata kuma ta yi. Allahu akbar, Allah ji kanmu. Wani za ka taba Umar bin Abdul Aziz rahimahullah. Tunda ba mu ci ba muna da yancin mu faɗa abin da muka ga dama, ba wanda zai ce mu dama da taliyar shi tunda ba mu ci ba. Allah mun gode ma Allah ka rufa mana asiri.
Amin.
Dalilin haka ne Umar dan Abdul Aziz yawa ta kan ya rubuta wannan adalin shugaba ne, yana buƙata aiwa mai aiwa al'umma mai wata kan tarihinsa. Domin haka ne ya rubuta rahimahullah, ya rubuta wasiƙa. Haka magabata suke, shugaba sai ya rubuta zuwa ga mai gwamna ne ko wani wannan na ƙasa da shi, sai kaga ya rubuta masa a ji tsoron Allah, a kiyaye dokar Allah, ai kaza ai kaza ai kaza. To su kuma waɗannan sun ce ba ruwansu da addinin ma. An ce muslim muslim, ɗaya daga cikin wannan na musulmi ya ce menene, a'a shi ba wakili ne na musulmi ba, a ji a nemi sarki mai alfarma sarki mai musulmi shine wakilin musulmi, shi ba ruwan babu ruwan shi. Kuma me ba wai da siyasa suke wannan ba, da gasken suke nufi, babu ruwansu da musulunci, aikinsu yana nuna ƙarara. Kuma za su je me su tare wa kafirai duk abu in ya shafi kafiri zaka ga me an yi marmaza an yi abin da ya dace, amma musulmi menene ko oho.
Har masu gaskiyan ba da addinin aka kawo su ba, to ka gaya mun uwar da suka yi wa addinin, kawo ɗaya. Kai ba ma abu ɗaya da suka ce za su yi abu ɗaya, ina jiran masu kare mai gaskiya ku kamun abu guda ɗaya da ya soka wanda ya magance shi, abu guda ɗaya, abu ɗaya da ya soki gwamnatin da aka ce su kafirai ne ko barayi ne ko kuma wannan, abu ɗaya da suka magance guda ɗaya ku kawo mana su. Yaran su ku kawo mana, muna wannan mun ina jefa muku wannan ƙalubalen ni a naka ina ku kawo abu guda ɗaya da suka soka wanda suka magance shi. Abu ɗaya da suka magance wa talaka, talaka bai da wannan matsala, abu guda ɗaya ko ni nake tambaya, abu ɗaya cewa menene an magance wa talaka bai da wannan matsalar, ku kawo mana yaransu cikin malamai da cikin menene da cikin kuma menene yaransu 'yan demokradiyya, ku kawo mana guda ɗaya da suka magance wa menene suka magance wa talaka. Tunda talaka watakan da kuɗin shi ya kawo wannan gwamnati da kuɗinsa. Ba waje kun ba wa iyayenku ba, wai wani ya ce bai da kuɗi, wai kun sai mai tiket saboda su ma talaka mai wanda ke sun keta zato ne. Haka sun ce mai su a da musu ma da kuɗinsu ko sa su taliya ko menene da shi. Allah ya kyauta. To da haka menene shine in aka nuna an damu da Allah, aka nuna gazawa, aka nemi taimakon Allah da agaji, sai Allah ya mai. Amma lokacin da ka nuna kai ne ka iya, ka nuna isa, ai kai kafi kowa, shikenan sai Allah ya baka me, sai baka da dabaraka. Ba sun ce su ba ne masu gaskiya? To shikenan ina aikin gaskiya? Su fito su nuna mana aikin gaskiya. Ni ban taba ganin ma tsinanniya fa gwamnati ba, kamar ina zan ban taba ganin tsinanniya ba irin wannan gwamnatin da ko addu'a yan bid'a farko sun dinga me, ya dinga zuwa yana menene umara wannan menene, to ya sharban da kaji ya je umara, sai wani macuci da sunan suna sai kaji ya ce ka sani waɗannan ne za su fita ba a sani ba waɗannan, amma in ya tafi ƙasashen waje ana sani, ya tafi ibadan ne ba a sani ba, an gama irin ka ne. Ku gaya mana yaushe ko addu'a ta ‘yan bida da za a ɗebi malamai a ce su je yi wa ƙasa addu'a, ku gaya mana ya sharban da su wannan. Kawai sharholiya ake da wannan menene menene facakala ake menene. Ji abin da gudaji ka zo wannan duka suna yana a ƙasar duka. Wai wannan abin da ya fito zahiri da ake wannan, ina batun wannan accountant general, shi kanshi shugaban da aka yi hira da shi kanshi menene ya yi magana wannan, duk waɗannan ƙaryar da yaudara, sai wani mayunwaci dan an je an bashi wani bikishi, wani kuɗin canji zai zo mai ku dinga cin amana al'umma. A mai da mambari da kasa menene wata daba siyasa. Wai a cikin Ramadan zaɓen ya wuce ma menene, wai amma wai har yanzu wannan menene, wai wannan ne irin barashin wannan menene, na ce dutsiyar ma menene an riga an yi ta wannan menene, kai ejan ne wane ne wata tsiya ce menene gabaki ɗaya duk uwar da aka baka dai in bata ka cinye ba dai ka kusan cinye ta, kuma ba a fara gwamnatin ba ma. Da haka menene ka zo dai mutanen da ka ci amana wahalar dai dutsiya menene, ba za a baka kwamishina ba, ba za a baka minista ba, ba uwar da menene daman ɗan iska suka ɗauke ka, ‘yan jagaliya ne, an amfani da ku. Idan kuna waya da su, idan kuna menene buku isa ba suka aka rantsar da su duka. Da suna neman ku malamai, ku mai da kanku ‘yan iska, ku raina kanku hankali. Kafin wannan menene sun san da ku, suna neman ku idan kun menene. Amma menene wai zaɓe ya zo sai kaga an zo ana wannan, ana menene, ana kawo maka kaza, ana kawo da me yasa ba su kawo ba?
Duk wanda aka bashi kuɗin nan, ina faɗi na ƙara faɗa, su hutu ne. Duk wanda aka bashi ya mai da wannan kuɗin haramun ne wallahi. Duk wanda aka bashi wannan kuɗin ya mai da su, cin hanci ne, haramun ne. Da ba su san da ku ba ne? To me yasa ba wannan menene sai yanzu? Sai da zaɓe ya wannan? Wane ya ba da lamba wai a neme shi komin dare ko kuma wannan? Da kun isa? Ji abin da Malami ne Daura ya wannan menene? Sun je za su ga shugaban ƙasa menene menene. Allah ya kyauta. To wannan menene? Haka menene shugabannin baya suke suna mai damuwa da addini. An gane? Allah ka samu dace. To da haka Umar dan Abdul Aziz, Allah ya gafarta masa, yawa ta kame ya rubuta ilal amsar, zuwa ga me, ga birane. An gane? Wasu gwamnoni, wasu wannan menene waɗanda suke menene yana daga cikin sarakuna na musulunci, Umar dan Abdul Aziz adalin gwamna kenan. Allah akbar. Ya amuruhum, yana musu umarni bi khatmi Ramadan, da kuma me, da watakan da cikewa da Ramadan, bil istighfar, da istighfari. Ina tiya ɗin da suke bayarwa? Ina taliyar? Ina 1500 ɗin? Me yasa ba su bayar da shi a Ramadan ba? Waɗanda suka yi musu kamfen cewa Muslim Muslim, to a ga alamar musulunci watan Ramadan, me yasa ba a ga alamar musuluncin ba? Ku ba mu amsa, me yasa? Ku ba mu amsa ku yaransu. Me yasa ba su ji kan bayan Allah ba da Ramadan sun zo sun ba su menene, sun ba su menene, wai wata wai tiya, wata wai taliya, wai 1000. Wanda ya isa ya ce ƙarya ne, ma haɗa da shi a kotu in bai ga na ka mushi tilin yaran da kuka sa aka dinga siyan ƙuri'u ba. Idan na ce an siyi ƙuri'a menene, ni ba irin wawa ba ne menene, in ta kai in kai wajen in zaƙulo waɗanda yaran naku da kasafin da wannan menene da waɗanda aka ba wa bi wannan menene, ba ma kwanmun sai da zakara, ba waɗanda ba ne kawai za mu tsinci magana a labarai ko kuma menene, ko kuma magana gari ko jita-jita wannan menene. Dan ta kai mu kai ka wajen mu gabatar da shaidu na wannan menene za mu wannan. Ban taɓa ganin ido na menene wata kan siyan ƙuri'a ƙiri da muzu ba irin menene, ƙiri da muzu, ƙiri da muzu, ba wannan ba ne menene ƙiri da muzu. Duk zaɓunan gabaki ɗaya kaf idan na fita safe menene sai dare nake dawowa, zagayewa nake kaf ina wannan menene, sannan kuma daga nan sai in koma kan intanet. Haka ni independent menene observer ne. Kuɗin da na kashe menene wannan menene mun yi ne menene for our interest, saboda mu ma namu buƙata shikenan. Amma menene wannan ƙaryar da wadara kuma menene a zo a dinga tallan wannan abin da musulunci? To idan menene aka wannan kenan, ana nufin musulunci ne ya faɗi kenan? To mu muna wannan me kun ce cancanta da sunan musulunci, to menene ina jin kan bayan Allah? Ina wannan ba su da kuɗin da za su wannan ne a Ramadan sai me, sai a na zaɓe ne? Allah ka samu dace. To da haka Umar dan Abdul Aziz ya rubuta zuwa ga me, ga birane, yana wata kame yana musu umarni da me, da su cike da Ramadan me, Da istighfari, neman gafaran Ubangiji. Da haka a dinga alakanta bayi ne da Ubangiji, a dinga tunatar da su Ubangiji. To al'amura duk suna hannun Allah Maɗaukakin sarki, sai ka ga me Allah yana daidaita al'amura. Ko mun gane ko? Sai ka ga Allah yana me? Yana daidaita al'amura. Idan ma an samu wannan menene lokacin da aka mai da al'amari wajen Allah Maɗaukakin sarki, to ko da wasu ne duk waɗannan bandit wane ne, idan shugabannin suka wannan menene suka gyara, sannan menene kowa ya menene ya tuba wannan, sai ka game Allah yake riƙe da zukata, sai ka game ya tausasa zukatansu. Amma wani mashirmanci wai menene in the name of security personnel menene menene makame waye, wannan ƙarar ruɗa wannan menene, sun iya da 'yan Boko Haram ne? Ba gudu suke ba, sun iya da 'yan bandits ɗin ne, sun iya da 'yan kidnappers ɗin ne. You cannot kill terrorism by combat. Abinda Shekun Albani ya faɗa musu kenan. Amma menene masu zalunci an ce su bar zalunci, menene ba za a ce su bar zalunci ba. Sai wannan mashirmantan da sunan mai salafiya wai zai zo su ce menene, wai menene zunubin baya, su kuma menene waɗanda ke zalunci su kuma menene an kica su bar zaluncin. A'a, ai balance ne, ku ku daina zalunci, ku menene, sannan su ba sa aikin saban da ake wannan menene, su da suke aikin sabo ma karara su bayyana shi karara. To menene ku ku gyara, ku ma talaka ku gyara nau'in zaluncin ku, shugabanni ku bari, ku ma talaka nau'in zaluncin ku junan ku me ku bari, ku ku daina saban Allah, ku ma talaka ku wannan menene a tuba a menene mu gafara Ubangiji ga baki ɗaya. A'a, kawai suna son malamin da zai je menene ya ce salati 10 ga annabi, ai ranka daɗe, kai jagora ne, ai kaza ne, ai ba mu taɓa irin ka ba, wa menene menene, ai Allah ya tabbata maka 4 plus 4 arba'un ba'da 40, wace ce wane ne, Allah ya maka kaza, wannan menene shikenan kawai. Irin malaman kenan ya wannan menene a sa mashi abu a bashi envelope a wannan menene kujerar haki, wannan menene su suke so, ba wanda zai je mai ranka ya daɗe menene kaza kaza ba daidai ba ne. A'a, ba su son wannan. Su ma in sun san wannan menene ko sun waice menene zo menene za su watakan menene za su corrupting ne, za su ɓata mutum ne kawai. Ba su wannan wanda zai faɗa musu gaskiya ko kuma nasiha kawai menene. To ga mu Allah ka samu dace. To da haka ne sai ya zamto me yana musu me yana rubuta me da cewa menene Ramadan a dage menene a cikin Ramadan da watakan istighfari wa sadaqatu wa sadaqatul fitr, da kuma sadaqatul fitr, watakan zakar me fiddakai ko zakatul fitr dai ana faɗi. Ko mun gane ko? Fa inna sadaqatul fitri, domin ita zakar fiddakai ko zakar kono, sadakar fiddakai tuhuratul lis-sa'im, tana watakan tsarki ne ga mai azumi, tana tsarkake azumi mai azumi minal lagwi, na daga yasashin magana da ya dinga yi. Wani lokaci ya dan samu wannan sabatul kalam da suke cewa kafata wannan menene, ya dan wasu abubuwan da ba su dace ba, ko dan zagi ko dan ashar, haka wasu abubuwa menene. To ya shashun me aiki ko magana. To Ramadan me sadakar fiddakai tana me tana watakan tsarkake ire-iren waɗannan abubuwan, warrafat da kuma wasu abubuwa na dan na alfasha. Ko mun gane wasu abubuwa da wannan na batsanonan, to ita tana tsarkake waɗannan. Wal istighfaru, malam ya ce istighfari neman gafar Ubangiji, yuraqiqu ma takharraqa min as-siyami bil lagwi war rafas, yana watakan kararaya, yana watakan tafi da abin da watakan mai azumi ya afka na daga cikin yasasshen magana ko aiki da kuma watakan abubuwa na batsa ko kuma na rashin daidai. Malam ya aje lamba ya ce yanzu mutum ya duba Lata'ifal Ma'arif safha shafi na 214.
Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu zuwa wannan. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kada manta karatun yamma da yana nan insha Allah, na asuba ne ya canja lokaci. Wassalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Nan ƙarfe 5.